Wannan magana ta 'yan majalisu su ɗumama kujera, in Allah ya so ya yarda ba za mu kasance haka ba. Kuma dalilina na cewa haka shine, yanzu ma dai gwargwadon hali muna yin iya yinmu da ƙarfinmu, kuma ba za mu jira ba har sai an zaɓe mu domin mu fara taimaka ma mutane. Muna yi a baya, kuma yanzu ma haka muna da initiatives da muka fara rolling out. Yau sunana Barrister Barau Dahiru Mangal, wanda aka fi sani da Barrister Abba Dahiru Mangal.
To, a hukumance jam'iyyar APC ta tsaida kai takara ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina a nan jihar Katsina. Ya ka ji da samun wannan dama?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. To, gaskiya wannan rana ce sosai ta farin ciki a gare ni da kuma dukkanin al'ummar jihar Katsina, especially ma matasa wanda suke kaman ire-iren shekarunmu haka.
To, ganin ka samu wannan dama ta tsayawa wannan takara a jam'iyyar APC, idan Allah ya baka nasara a wannan zaɓe mai zuwa na 2027 da ke karatowa, me za ka mai da hankali kai in ka samu wannan dama a wannan majalisa?
To, insha Allahu, kamar dai yadda na faɗi a baya, na ce ba za ni alƙawulla ba wanda nake ganin ba za ni iya cikawa ba domin Allah, domin wani ya zaɓe ni. Ba zan faɗi alƙawulla wanda nake ganin ba za su ciku ba domin wani ya zaɓe ni. Amma dai kamar yadda na faɗi a party office a ranar da na je submitting forms ɗina, abubuwan da suka fi damuna shine harka ta ilimi, wato education, da kuma harka ta employment.
Aikin yi kenan?
Aikin yi kenan. To, shine na ce lallai za mu yi iyakar ƙoƙarinmu domin mu ga mun rage yawan matasa da yara waɗanda ba su cikin makarantu ta hanyar samar masu ainihin scholarships, tunda ko a nan jihar Katsina muna da makarantu da dama, tun daga Federal College of Education, muna da federal da state universities. To, in Allah ya so ya yarda za mu yi amfani da waɗannan jami'o'i domin ganin mun tallafa iya gwargwado, gwargwadon hali, mu ga yanda za mu taimaka ma mutane domin ƙarfafa ilimi. Sai kuma ta fannin shi samun aiki, kamar yadda na yi bayani cewa in Allah ya so ya yarda kuma Allah ya kai mu majalisar tarayya, za mu yi ƙoƙari mu samar ma matasanmu aiki, saboda kamar yadda kowa ya sani, Katsina, Katsina Central, Katsina State ma jiha ce ta ilimi. Duk wanda aka faɗi ma Katsina State ya san garin nan da ilimi. So muna da educated matasa da dama sosai, amma kuma sanin kowa ne watakan aikin yi ya zama ya yi ƙaranci, akwai unemployment sosai. So in Allah ya so ya yarda za mu yi iyakar ƙoƙarinmu mu ga yanda za mu rage wannan unemployment ta hanyar samar ma matasanmu aiki a watakan federal offers, a ma'aikatun gwamnatin tarayya da ma nan jiha. Sannan kuma ta hanyar aikin riƙe kai, muna son shi ma wannan in Allah ya so ya yarda za mu taimaka mu ga yanda za mu ba ma'aikatanmu jari, mu ga yanda za mu ba mutanenmu jari, domin shi wannan ma ya fi damuna, saboda shi hanyar ba da jari ɗin ya fi gaskiya riƙe mutane. Domin idan ka ɗauka yanzu misali ka ba mutum 100 ainihin jari su yi businesses kala-kala, da dai ka yi assessing, ka yi verifying, ka tabbatar da wannan businesses ɗin are genuine, to duk business ɗin dai da gaskiya ka ba da, za ka ga at least mutum biyar za su amfana a kowane household da shi. To wannan ina kallon abu ne mai amfani sosai.
To, ganin za ka gani akwai 'yan majalisu da yawa, wasu za ka ga su je har su gama zaman majalisa ba tare da sun kawo wani ƙuduri ba, ka ji ana ta maganar suna ɗumama kujera, suna waye da sauransu. Kai wani shiri kai wanda zai bambanta da irin wannan, musamman ganin kai matashi ne?
To, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda na faɗi, za ka fahimci a magana ta nake cewa ba za mu yi alƙawulla ba wanda muke ganin ba za mu iya cikawa ba kawai domin a zaɓe mu. So wannan magana ta 'yan majalisu su ɗumama kujera, in Allah ya so ya yarda ba za mu kasance haka ba.
Kuma dalilina na cewa haka shine, yanzu ma dai gwargwadon hali muna yin iya yin mu da ƙarfin mu, kuma ba za mu jira ba har sai an zaɓe mu domin mu fara taimaka ma mutane. Muna yi a baya, kuma yanzu ma haka muna da initiatives da muka fara rolling out, wanda insha Allahu daga nan zuwa bayan sallah za mu fara. Amfanin shi kuma shine mu fara nuna ma mutane ideas ɗin da muke da shi da plans da muke da shi na taimakon mutane. Ba wai za mu jira ba har sai an zaɓe mu sannan mu zo mu fara neman abin da za mu yi ko kaza ko kaza. Yanzu haka already muna da plans in terms of ainihin education da na ce da kuma empowerment, wanda su ne gaskiya abubuwan da suka fi damuna.
To ganin kusan akwai waɗanda suka nemi kujerar nan a jam'iyyar APC, gashi kai Allah ya ba wannan, akwai wani haɗin kai da kake ka nema daga gare su ko wani abu makamancin haka?
To, wannan tambaya ce mai amfani sosai. Gaskiya dukkan wanda suka nemi wannan kujerai, tun daga shi dukkaninsu ma dai zan ce gaskiya yayye ne a wurina. So kuma kowa ya yi ƙaddara, ya ɗauka ƙaddara cewa wannan abu ne ya zo daga Allah, ni ma kamar yadda na ɗauka. Abu ne ya zo daga Allah, kuma su dukansu wannan 'yan takarkaru ɗaya bayan ɗaya na tuntuɓe su, kuma mu dukanmu we are on the same page. Insha Allahu za mu yi aiki tare da su, kuma za mu yi aiki ƙarfi da ƙarfi, domin inda nake da wata idea, shi ma wani cikinsu yana da wata idea. So ba wai don Allah ya bani wannan abun ba zan keɓe in ce wai ni na iya ko na fi wannan iyawa. Allah ne ya zaɓo, Allah ne ya bani, kuma in Allah ya so ya yarda, ba ma wanda suka yi wannan takarar ba kaɗai, da su da kowane ma mutum da yake Katsina Central da Katsina State, waya ta buɗe take domin neman shawarwari mu ga mun ciyar da wannan jiha tamu gaba, insha Allah.
Daga cikin irin waɗannan da suka nema, akwai wanda ya kira ka irin ya ma murna ko ya mubaya'a ko makamancin haka?
To, kusan dukkaninsu gaskiya muna tare, kuma mun yi magana da su, kuma muna cikin magana da su, tun daga shi babban yayana wanda yake kan kujerai, shi Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, shi ɗan gida ne, ɗan gidanmu ne, kuma muna da contact da shi. Yanzu haka ma structure ta ma da shi za a yi forming ɗinta, ko da shi aka yi forming nata.
Tsarin yaƙin neman zaɓe kenan?
Tsarin yaƙin neman zaɓe, da shi ma yayana Haruna Maiwada da shi Ibrahim Ali Guguwa, dukkaninmu ƴan uwa ne, duka family ɗaya ne, kuma duka za mu yi aiki tare, domin duka common objective namu guda ɗaya ne: Katsina Central ta ci gaba, Katsina State ta ci gaba, insha Allah.
Kana daga cikin lauyoyi na zamani matasa masu hazaƙa da rahotanni suka nuna a nan Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ka yi tsammanin za ka faɗa harkar siyasa irin wannan lokaci ka je majalisa?
To, gaskiya ban yi tsammani ba. Ko wata ƙila 3, 2 da ya wuce, ko in ce wata 5 da ya wuce, ban yi tsammanin haka ba. Amma dai Allah ne ya ƙaddaro, kuma mun yi imani dukkanin rayuwar ɗan adam Allah ya ƙaddara mashi abin da za ya yi. To amma ni dama na kasance mutum mai kwaɗayin yanda za ya taimaka ma wani ya ci gaba. To shi yasa duk abin da Allah ya tsaro mun anshe shi hannu biyu-biyu. Kuma bayan wannan, yanzu ma zamanin ya zo da siyasa ita ce kusan jagaba cikin hanyoyin da zaka taimaka ma al'umma. So dukkanin wannan hidimar ba tawa bace ba, ta al'umma ce. Kuma shi yasa tunda abin ya taso muka ba Allah zaɓi, kuma muke roƙon Allah, idan mu ne alkhairi ga al'ummar Katsina Central, Allah ya ba mu, kuma idan mun je da Allah ya bar mu mu kaɗai, Allah ya riƙo da hannayenmu, ya taimaka mamu wajen jajircewa, wajen kuma taimaka ma mutanen Katsina Central da mutanen Katsina State baki ɗaya, insha Allah.
Yanzu a ce Barista Abba Mangal tunda ya shiga siyasa zai je majalisa, ya aje harkar lauya kenan?
Eh to, harkar lawyer ai ba harka bace ba wadda ake ajiyewa, wanda ma 'yan siyasa ne riƙaƙƙu sun daɗe ciki, sun ɗauki lokaci, sun tafi sun yi karatun law, sun dawo sun ci gaba, ballantana mu da tun daga farko abin da aka san mu da shi kenan. So in Allah ya so ya yarda, wannan ba siyasa ba, babu abin da zai cire mu daga layin aikin mu.
Ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar Katsina?
To, saƙona ga al'ummar Katsina shine, in Allah ya so ya yarda, wannan takara da muka samu, Idan Allah ya kai mu ga nasara, ko mutum ɗaya daga jihar Katsina, in Allah ya so ya yarda, ba zai ji kunyar zaɓen mu ba. In Allah ya yarda, za mu yi iyakar ƙoƙarinmu idan mun je majalisar wakilai mu samar ma matasanmu aiki, mu ga yanda za mu ɗaga tutar Katsina State, mu haska ta a faɗin Najeriya, insha Allah, by being very very good ambassadors of Katsina State, insha Allah. Da ƙarshe kuma muna miƙa godiya ga dukkanin mutanen jam'iyya da mutanen Katsina State da jagoranmu, gwamnan Katsina, Dr. Dikko Radda. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.